Masoud Pezeshkian na Iran ya buƙaci Amurka, wato Amurkawa, su yi karatun tanutsu sannan su nazarci yaƙin da ƙasar su ke yi a Tehran ba tare da la'akari da ƙagaggun labaran farfagandar da ake yada musu ba, don gano kowanne daga cikin manufofinsu ne Donald Trump ke shirin aiwatarwa a ƙasar. Cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da shugaba Pezeshkian ya aiki ga Amurkawan da kuma aka karanta a tashar Press TV mallakin Tehran, ya yi tambaya ga Amurkawan kan cewa ko Donald Trump na aiwatar da manufofinsa a wannan yaƙi na fiye da wata guda ko akasin haka, kuma ko ta wata fuska ce Iran ke matsayin barazana ga Amurka. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban na Iran ya buƙaci Amurka ce da ta yi wa yanayin da ake ciki kallo da idon basira, musamman a halin da suke ciki da ƙasarsa ke fafata yaƙi da haɗin gwiwar ƙasashen na Amurka da Isra'ila. Pezeshkian ya ci gaba da cewa irin wannan zaton da ake yi wa ƙasarsa ya saba asalin tarihin da har zuwa lokacin da muke ciki, domin a cewarsa ta haka ne ake samar da matsalar da sai an shafe tsawon lokaci ba a iya shawo kanta ba, wadda hakan kan shafi tattalin arzikin manyan ƙasashe da harkokinsu na siyasa da ka iya haddasa kazamin fada da zai kai ga amfani da muggan makamai da ka iya samar da bunƙasar masana'antun makamai kuma su yi ta cin karensu babu babbaka. Sannan a irin wannan yanayi ne manyan ƙasashe za su riƙa tunƙaho da ƙarfin soji a fuskar zamantakewar duniya da zai ba su damar aiwatar da duk abin da suka ga dama. Buɗaɗɗiyar wasikar shugaban na Iran da ya fitar a shafinsa na X ta samu ne bayan da aka kwashe tsawon wata guda da haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila suka far musu da hare-hare.
To a wani jawabin kai tsaye da ya gabatar ta gidan talabijin, shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa suna gab da cimma dukkanin manufofinsa a Iran, ko da yake bai haƙaito ranar kawo ƙarshen yaƙin da ya kaddamar kan ƙasar ta yankin Gabas da Tsakiya ba. Yayin da ya sha alwashin ci gaba da kai hare-hare har sai ya kawar da duk wani ci gaba da ƙasar ke da shi. Jawabin na Trump, wanda ke zuwa a daidai lokacin da yake fuskantar kakkausar suka daga ɓangarori da dama, ciki har da ƙawayen Amurkan, wajen ganin ya gaggauta kawo ƙarshen yaƙin, ya bayyana cewa Amurka ta kammala wargaza rundunar sojin ruwa da ta ƙasa a Iran, aiki kaɗan ya rage mata ta kammala wargaza ƙasar, kuma cikin gaggawa za su yi abin da ya kamata. Da yiwuwar Donald Trump na Amurka ya kaddamar da hare-hare kan cibiyoyin makamashin Iran bayan da ya jaddada aniyar cewa tabbas zai wargaza cibiyoyin makamashin da na ruwa da na ruwan sha muddin Tehran ta ƙi miƙa wuya ko kuma aminta da ƙudurin da ya gabatar mata a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da ya kaddamar a kanta. Tehran na ci gaba da hawa kujerar naki game da bukatun na Amurka, yadda take nana ta cewa ita ke da alhakin dakatar da yaƙin a lokacin da dukkanin bukatunta suka biya, sabanin Amurkan. Birtaniya na karɓar bakoncin ƙasashe 35 a yau Alhamis da nufin kafa ƙawancen ƙasashe da zimmar lalubo hanyoyin sake buɗe mashigin ruwan Hormuz, bai da shugaba Donald Trump na Amurka ya ce abu ne mai wahala sauran ƙasashe su iya samar da maslaha a kai. Ministan harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper shine ya jagoranci taron na ƙasashe kusan 35 da suka hada da Faransa da Jamus da Italiya da Canada da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ke gudana a birnin London. Sai dai Amurka ba ta cikin mahalarta taron. Dr. Ibrahim Adamu, masanin harkokin diplomasiyyar mazauna yankin Gabas da Tsakiya, ya yi tsokaci akan wannan taro.
Hanya ta Hormuz ba hanya ce da za ta buɗu da ta fuskan ƙarfin soja ba, tunda idan ka kalli ya kai tsaye ƙasar Amurka ta fita daga cikin wannan haɗaka tunda ta yi ta kira kuma ba a ba ta haɗin kai ba. Sannan a duk wannan ƙasashe da suke zama akan wannan buɗe hanya, za ka kalla a ƙasashe ne daga cikin ƙungiyar NATO da kuma OIC, kuma babu wata ƙungiya da ta kai ƙungiyar NATO ƙarfi. Sannan tunda ita Amurka yanzu ta fita daga cikin wannan haɗaka, a kasantuwan ita take ba da kaso 1/3 na ƙarfin soja daga cikin ƙungiyar NATO, a babu shakka zan ce maka ba su da wani a wato tabbacin ƙarfin su zai iya buɗe musu wannan hanya. Kuma idan ka kalli ƙarfin da ya kulle wannan ruwa, a kasan kai tsaye ba ƙasar Iran ne ita ɗaya ba, a tunda kaman ƙasar China da ƙasar Russia sun bayyana cewa lalle suna tare da Iran. A to kaga kenan a wannan ƙasashe daga cikin ƙasashen Europe da kuma wannan ƙasashe na wannan yanki na Asia dole su zaɓa, ko dai su zaɓi tattalin arzikinsu ko kuma su je su zaɓi wato kawance ko kuma ce haɗakan ƙarfin soja a ƙoƙarin buɗe wannan hanyar ruwa.
Kalaman Dr. Ibrahim Adamu. Manzan Iran na musamman a hukumar kula da nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Reza Najafi, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa duk wani yunkurin kai hari cibiyar nukiliya ta Iran da Amurka da Isra'ila ke shirin yi kai tsaye zai shiga sahun laifukan yaƙi. Yanzu tawarsa da AP a yau Alhamis, Reza ya musanta zargin cewa Iran na ƙara yawan makamashin uranium ɗin.